Biyu, babu kokonto cewa waɗannan gwamnatocin da suke wannan ƙoƙarin suna ƙoƙari, da yawa daga cikinsu suna ta assasa makarantu, ana ta buɗewa da sauransu. To amma fa gwamnatoci ba su da makarantun da za su iya kwashe waɗannan yara. Saboda haka sai mu gane cewa ashe ma wannan mutanen da suke assasa makarantun allo suna kwasan mana, suna ɗiban mana ragowan waɗanda ba mu iya kwasa a makarantun da muke da su ba. Ashe taimakon mu suke yi, suna rage mana wani nauyi ne wanda yake wajibi a kanmu. Kuma abin mamaki, waɗannan makarantun yanzu misali za ka samu gwamnati a makarantunta a kowane wata, gwamnatocin arewan nan kaɗai suna kashe biliyoyi ba iyaka wajen gudanar da makarantun gwamnati na primary kaɗai. Allah kaɗai ya san biliyoyin da ake kashewa. Amma dai abin da nake da tabbas, kowace jiha abin da take kashewa a gudanar da makarantun nan na primary da na secondary, to ya fi abin da take kashewa kowane sector a cikin jihar. To amma za ka samu menene natija, me ake samu daga wannan makarantun? Za ka sami yaro, mafi yawan yara ko da dama daga yara za su shiga su shekara 6 tun daga aji 1 har su gama primary, ba za su iya karanta jumla ɗaya ta Turanci ba, jumla ɗaya. Za ka sami yara, in ba a ce rabin su ba, za a ce kusan rabi, in ba su ma fi rabi ba. Na yaran da suke gama irin waɗannan karatu makarantun, za ka samu jumla ɗaya ba zai karantu masu ba, bayan wannan irin biliyoyi da ake zubawa a kowane wata. Amma sai ga wani tsari wanda ko kobo fiye da shekara 100 baya samun ko kobo na tallafi daga hukuma, sama da shekara 100. Amma yaro ba zai yi ya zo ya shekara 1 a cikinsa face sai ya iya tada baki, sai ya iya karatu. Sai dai da yake kila karatun ta dama yake yi, ana ganin shi illiterate ne har yanzu, tunda shi ba ta hagu yake karatu ba. To amma wannan yana daga cikin batan basira. Shi karatu ko ta ina aka yi shi, karatu sunansa. To wannan yaron ba zai yi shekara 1 a wannan tsarin. Ya kamata ma ashe a koma a koya ne daga wajen waɗannan mutanen, ya suka yi a cikin ƙasa da shekara 1 duk yaron da ya zo makaranta zai iya tada baki, kuma babu taimakon ko kobo, kamar yadda muke cewa fiye da shekara 100 ko kusan shekara 100, wanda waɗannan makarantun da ake da su ake narka masu waɗannan kuɗaɗen. Da a ce za a ba da wannan kuɗin na kwana 100, to da yanayin da za su koma, kwana 100 ba shekara 100 ba, da yanayin da za su koma kila sai ya fi yanayin ban tausayi na waɗancan makarantun na Alƙur'ani. Saboda haka wannan shi ma abu ne da ya kamata a kula da shi. Ana kwashe yara ana mai da su ƙauyuka. To an mai da su ƙauyuka, kar mu manta cewa a ƙauyukan nan fa da ake mai da su, wasu umma da ƙauyen, domin da yawa ba ma ƙauyen, iyayen sun yi hijira, ba su ma a inda ake so, suna can suna ba su nan ba su nan. To kaddara ma akwai su, an mai da su garin su, zaka samu ba fa makaranta a garin, ba na arabin na Alkur'ani din, ba na bokon. Don haka a ƙarshe wannan yaron idan an mai da shi, babu kokonto abin da zai koma ciki shine rayuwan jahilci, rayuwar rashin ilimi. A ƙarshe ya zama ɗan tasha ko ɗan daba ko ya faɗa cikin wata dai mummunar rayuwa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Don haka haɗarin da ke tattare da kwashe yaran nan a mai da su ga zaman lafiya ma da kwanciyar hankali da tsaron ƙasa, muna ganin ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah Ubangiji ya kiyaye. Sannan abu na uku da muke ganin cewa ba su lura da shi ba shine waɗannan yaran da suke fitowa a ƙananan shekaru, babu shakka ba abin da ya dace ba ne ko misƙala zarratin. Ba mu goyon bayan yaro a ƙananan shekaru ya riƙa yawo yana bara yana neman abin da zai ci. Wajibin iyayensa ne su bashi abin da zai ci, kamar yadda su ma iyayensa wajibin hukuma ne ta ɗauki ta taimaka masu, ta ba su hanyoyin taimakon rayuwa da za su iya tsayawa da kafafunsu. Mu muna ganin da wannan kuɗaɗen ma da ake kashewa makarantun boko, da an ƙila mai da hankali fiye a cikin inganta rayuwan talakawa, taimaka musu a janibin tattalin arzikinsu da inganta rayuwansu, to kila da ba sai an ce masu su saka yaransu a makaranta su ɗauki nauyin yaran ba, za su saka su kuma za su ɗauki nauyin yaransu kuma rayuwansu za ta inganta. Amma duka Ummul khaba'isin wannan ba wani abu ba ne sai talauci. Kuma talaucin nan da nisba mafi girma, dalili mafi girma na shiga cikin wannan talaucin, ba talauci ne da Allah ya sauke wa bayinsa ba, talauci ne da wasu daga cikin corrupt, watan laɓatattun jagorori suka ba da gudunmuwa cikin mutane su kasance cikin wannan talaucin. Haka kuma jahilcin da dama daga cikin daga jahilci da kasala da dama daga cikin iyaye su ma ya sa su cikin wannan talaucin. Amma kuma har yanzu wannan jahilcin da kasala haƙƙi ne, wajibi ne na hukuma ta ga Ta samar da tsare-tsaren da za su kawar da mutane daga cikin wannan jahilcin da kasalan da suke ciki.